أعوذ بالله السميع العليم ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسط الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد داري الإطلاقي هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية، ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المعذر ولتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, albarkan sai na Rasulullah, ka ɗauke mana bala'o'in da suke faruwa ma zahara min hawa ma baɗana bijahi Rasulullah. Allah ba za mu iya ba, Allah ba za mu iya ba, Allah ba za mu iya ba. Na'am, muna zama na 22 a cikin Rimahu, tarihi littafin Shomar Futi al-Mujahid al-Kabiri. Muna ƙaunan Allah ka shayar da mu min baharihi. Qala Shehu radiyallahu ta'ala anhu wa man alima siratin nabi. Za mu jona akan ainihin laula fadlullahi alaikum wa rahmatu ne ma zakka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha'u. To sai ya tafi akan idan mutum Allah ya baka, in Allah ya so ya sa ka akan harafai guda biyu, wannan haraf, wannan nubuwa, wannan wulaya. To a harafin na nubuwa shi jibiliya ne ake yin mutum haka, harafin wulaya shi kuma ana sa mutum ne ba jibiliya ba. In an ce jibiliya, annabi bai isa saba wa Allah ba, ba zai yiwu ba. Kamar yadda mala'iku la yakuluna wa la yashrabuna wa la yanamuna, to haka annaba ba su isa su saba wa Allah ba, saboda ba yi su don wannan ba. Su kuma waliyai an yi su don haka, sai dai suna saurin dawowa in sun tafi, ma'ana in sun saba suna saurin dawowa. Wa man alima siratun nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya san sira ta manzo Allah fi akalihi wa shurbihi wa naumihi wa yaqazatihi wa jami'i ahwalihi fi baitihi. Idan ka san sirar manzo Allah wajen cin, ya annabi ke cin abinci, ya annabi ke shan ruwa, ya annabi ke bacci, ya annabi yake faɗaka, ya ɗabi'un manzo Allah cikin gidansa. Sanin wannan muhimmi ne. Kaga cin abincin annabi, manzo Allah yana raba cikinsa ne gida uku.
Shan abincin manzo Allah, shan ruwan manzo Allah, manzo Allah yana shan ruwa ne tsotso, yana tsotsa ne ba kwat kwat ba. Baccin manzo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idansa ne ke bacci, zuciyarsa a faɗake take a kowane lokaci. Ya kazati na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ba abin da baya gani, gabansa da bayansa, duniyarsa da lahiransa a faɗake yake. Waje mai ahwalihi fi baiti, da irin yanayin halin da yake ciki ne cikin gidansa. Wali masirati, kasan kuma siran manzala fi hurubihi, wajen zuwa yaƙe-yaƙensa, wa gazwatihi. Hurubu jam'i ne, da yaƙin da ya je da yaƙin da ya aika, amma gazuwa shi ake kira yaƙin da manzala ya je da kansa. Wa kaifa yudalu lahu maratan wa yudalu alaihi ukhra, ta yaya ake ishara na abubuwan da yake cimma nasara, ta yaya kuma ake ishara ta abin da ake kai ake samun nasara kansa wani lokaci. Wannan lahu kenan alaihi. Wa kaifa yutlabu minhu unasu qauman min ashabi yazhabuna wa yagdaruna bihim. Ya ake neman wasu mutane daga cikin sahabansa suke tafiya, suke kai hari, kama fi gazawati raji'i wa gazawati biru ma'una, kaman gazawati rabi'i, kaman gazawati biru ma'unati. Walima ma waqa fi qissatil Hudaybiya, ka san abin da ya faru a kissan Hudaybiya na juriya da haƙurin manzo Allah wa gairiya. Wa likulli zalika, duk wa'innan abubuwan da ka ji, cinsa, yaƙinsa, zuwa da kansa, yanda yake cin nasara, yanda ake cin nasara a kansa, shi ma wa in kuntum ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Da duk wa'innan asarar rabbaniya, sirri ne na Ubangiji wanda ya ɓoye. Adalla Allah ta'ala alaiha nabiha, Allah ya nuna wa manzo Allah tuntuni ya san abun da zai faru. Lahana da alayhi ma'rifatul awliyai, ma'arifan waliyi ya yi ƙasa da irin yadda Allah ya sanar da, ba irin yadda aka sanar da waliyi, wato kamar sama da ƙasa ne haka abubuwan suke. Wala yastaksiru ma yarahu, ba ya yawaita a cikin abin da yake gani, ala zawahirihim min al'umuri alfaniyati, akan zahirorinsu daga al'amura ɓoyayyu ko ƙararru, wal awsaful bashariya, da sifa na basharu. Wallahu ta'ala al-muwaffiqu, Allah shine mai datarwa. Wa minha, daga cikin irin abin da Allah ya warware sirri wa manzala, al-itiqadul jari, wato itiqadi aljari wanda yake gudana inda hunna a wajen su, lam yakul lahu ilmaman Ba su da limami ma'arifati maqamatul awliyai, ba san makami na waliyai ga baki ɗaya ba, wa mashahadahum, da mashahadinsu, wale itiqaduhum, shine itiqadinsu, anna kullu ma ra'ahu, duk wani abin da ka gan shi, la yafraqu amwalihi li ibadillahi, duk wanda ka ga itiqadinsa wanda yake tafiya akan waliyan bai samu cikakken sani na ilmamin ma'arifa a kansa ba, bai gane ba. To itikadinsu anna kullum mar'ahu, duk wanda ka gan shi, kai a zatanka kana ganin cewa ai tunda su kaman wirasa ne na annabawa waliyai kenan. To kai sai ka ga anna kullum marahu, duk wanda ka gan shi a cikin waliyai, la ya farqa mu'alu, ba ya raba dukiyarsa li ibadillahi, ba ya raba dukiyarsa wa bayin Allah kamar yadda annabawa suke yi, sai su ɗauke shi bakhilun, marowaci ne. Wal bakhalu, shi kuma rowa, yuhaliful wilayati, ya saba da walittaka, yadda za su ɗauka kenan, amma ba haka ba ne. Fayanfona anul wilayata, sai a kore walittakan saboda ai ana ganin shi marowaci ne. To tun da marowaci ne, to ba ya sakan kuɗi, bai damu da duniya ba, shi yana tara ta ne, riƙe ta gam a hannunsa. Sai a ce wannan da wali ne, ai da ya yi abin da manzala suka yi. Lizannihim annahu bakhilun, saboda zatonsu da shi wannan waliyin marowaci ne, wa bari'u minhu, ba marowaci ba ne kuma. Qala fil lawaqi anwar al-qudusiyya fil Uhud al-muhammadiyya, a cikin lawaqi anwar al-qudusiyya fi Uhud al-muhammadiyya yake warware in ka ga waliyi da siffar ruwa, to ka ce ilam ya akhi, ka sani ya kai dan wana, anna min al-awliyai, daga cikin waliyai, man lam yaj'al Allahu ala yadayhi shay'an min arzaqil khalaiq. Akwai daga cikin waliyai, waliyin Allah ne cikakke, amma Allah bai sa raba arzikin mutane a hannunsa ba, bai sa ba, ba abin da za ka iya zuwa wajen shi ka samu, saboda Allah ne yake yin haka, amma ba ruwa ba ne. Amma kai za ka jefe shi da ruwa, saboda a yadda abin yake, albahilu baidu min Allah, baidu min aljannati, baidun min nasi, qaribun ila nari. Marowaci yayi nesa da Allah, yayi nesa da mutane, yayi nesa da aljanna, ya fi kusa da wuta. Wannan shine title ɗin. Amma a sahiyu, mutum mai kyauta, qaribun min Allah, qaribun min nasi, qaribun min aljannati, baidun min nari. Mutumin da Allah ya shi da kyauta ya fi kusa da Allah, ya fi kusa da aljanna, ya fi kusa da mutane, ya fi nesa da wuta. Kaga wannan mizanin, in ka ɗora mutum in ya tafi gashi wali ne amma marowaci, sai ka ba shi ɓangaren wutan a tunaninka. To ba haka kuma abin yake ba. Ya tafi dif, gashi abin hadisin hakan ne, Amma kuma ba haka abin yake ba. Eh, ka tafi abin da yake nufi, amma an sa shi ne a wani ma'aikata. Shi aikinsa ba ba da raba arziki na halitta a hannunsa ba. Kaga kamewa ka shiru shefi ko? Liƙa mati fi hadarati ismi almani, saboda an tsaye da shi ne a ofis ɗin sunan Allah almani'u. Fa yaqulu nasu, sai ka ji mutane suna cewa hasha an yakuna haza min awliya illahi ta'ala. Ta yaya zai zama kaitir Allah ya kiyaye a ci wannan waliyi ne, ya Allah ya kiyaye a ci wannan shi waliyi ne, kuma waliyin ne. Amma hakan za ta fama, kuma shi kuma haka da ya ta gallaza mar, shi kuma ya ta haƙuri, ya sha wahala, a ɓata masa rai, kuma ba yadda zai. Allah ka ba mu jurewa. Fa inna sharad alwali, haka ne? Fa inna sharad alwali, a sharadi na wali lisahai wal ƙarami, wa wajen masu kyauta ne da karamci, ai shi ne wali. Amma mutum a ce wali ne amma marowaci, haka suke faɗa. Walau kana min auliya illahi ta'ala, da wali ne lakana kariman sakhiyan, da mutum ne mai karamci mai kyauta. Wa zalika, wannan la yuqdahu fi kamal wilayatil wali, ba a sukan mutum dan wali ne da wannan, ba a sukansa. Eh, li'annahu lam yamna zalika bukhlan, bai hana wannan abin da aka hana shi saboda ruwa ba, a'a ba haka ba ne. Wa inna ma huwa yuwaddu an law ja'ala Allahu ala yadayhi rizqan li ahadin a'dahu lahu, zai so shi kansa in Allah ya ajiye arzikin Allah a hannunsa zai ba wa wani. Wal ismu, shi kuma zunubin, innama huwa fi haƙƙin man yamna'u shukhan, in mutum ya hana saboda ƙauro ne ya hana, wa bukhulan fi ɗabi'atin, a cikin ɗabi'arsa. Wa ma man yamna'u li hikimatin, idan mutum ya aka hana shi ba da kyauta saboda hikima ce ta Ubangiji, fala isman, babu zunubi. Ma'ana arzikinka ba a hannunsa yake ba, ba a hannun ko da uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ko da shi ne mahaifinka. In dai arzikin ba a hannun, in arzikin an hana kar ba za a baka ba. To wannan hikima ce ta Ubangiji, fala isma alaihi ala akhlaqil lahiyati daraju. Wannan sammallahu nafsuhu almani'u, Ubangiji da kansa ya ambaci kansa almani'u, walan yusammi nafsahu bakhilan, amma bai wa rubbama kana zalika alwaliyu, zai yi wannan waliyin allazi laysa lahu safratun, ba ba shi aiki daga wannan ofisin ba, walan ya tsama luqmata ahadan, bai kuma ci loman ɗaya daga cikin wanda za a cancanza shi ba, ala fi maqamin min safrati mamdudatan lailan wa naharan, domin akwai wanda in aka baka ka ci abinci da shi kawai, Allah zai sa ka ka zama mai kyauta.
Ko ka ci abinci a ƙwaryarsa, ko ka ci abinci da shi, ko ka ci abinci bayan cinsa, da Allah zai saka mai kyauta. Wato ala maqaman yana sama da wannan wanda yake hana abu. In aka shiga ofis ɗinsa sai ka zama kuma an sake ka, ka yi canjin makami kenan. Eh. Wa qad qaddamna qabla hadha al-ahd qariban, ay mun faɗi wannan kafin wannan kuskusa, anna min ibadillahi al-kummalu qauman, daga cikin bayin Allah akwai kamilai, hamahumullahu ta'ala min masharakatil haqi, Allah ya kiyaye su gabar musharaka don Ubangiji fil hudurin cikin wasu yanki, minnatuhum ala ahadin, kyautansu akan wani, min halqihi daga halittarsa. Falizalika, saboda haka lam yaj'al ala aydihi rizqan li ahadin. Ga Shi Ibrahim yana cewa duk mutum akwai abin da aka rubuta a jikinsa, kowane irin mutum. Ya ce an rubuta a hannun damanka, a ɗai naka ma a ɗai naka, walau fiye da aduwika, mun baka abin da muka baka ko da a hannun abokanan gabanka ne, sai sun baka. Mun rubuta a nan hagunka, mana naka ma mana aka, kaga mani kenan. Mun hana ka abin da muka hana ka, walau fiye da abawika, ko da hannun babanka ne. Mun rubuta a goshinka, labudda an tara ma ya surruka ma wa ma ya durruka. Dole sai ka ga abin da zai amfanar da kai da abin da baka so. Ba kai saka ce sai abin da kake so kawai za ka gani ba. Mun rubuta bayan ƙeyaka, na hannu na su uka ila kabarika. Yanda aka ɗauko ka, duk yawon da za ka yi ana tallafe da ƙiyanka ne, a zagaya ka duk duniya, sai an dawo da kai kabarinka abin ne ka gurin. Wannan abu guda huɗu baya tashi, baya tashi. To idan mutum ya gane haka, to za ka ga ga mutum kuna tare da shi amma ba zai yi maka alheri ba, ba a rubuta ya maka ba ne. Amma a ‘yanwantaka da kusanci kana ganin yana da shi, kun ga bala'i kenan. Eh, ka gaya ma duk baƙaƙen maganganu, amma ba zai iya ba. Ba yinsa ba ne, ba ce baka ba ne. Saboda komi ɗin daga halaran Ubangiji ne ake juya ka. Komi daga halaran Ubangiji ne ake juya ɗan adam. Eh, shi ne manzala yake cewa ai zuciyan bayi suna tsakanin yin yatsu ne na Rahamanu, yuqallibuhu kaifa yasha. Shine haka, shine a juya ka sai a ce mutsine ka yi kaza, kar ka yi. Ba yanzu ba ne haka, kamar zigza haka an dinga tafiya kenan. To idan mutum ya gane Allah a haka zai samu sauƙi. Ya tamayyazuna fihi ala aqranihim, mutum zai samu tamizi akan abokanansa, haufan an yahdaru ala balihim, saboda tsoron kar ya fada cikin shiga cikin haƙƙinsu, ka dinga gaya musu ba su da kaza, ba su da kirki, kaza kaza. Walau fi halil atai faqat, ko wajen kyauta kawai, in ka samu tamizi ka gane haka za ka sha. Warawa anna salamatihim, za ka gane kubutan mutum min muzahamatin lahi ta'ala fi minnati, Idan mutum kai muzahama da shi wajen minna kyauta, arjahu min zalika al'atai, ya fi rinjaye in ana bayarwa. Ya fi in mutum marowaci ne, duk walittakansa zai sha wahala. Duk walittakansa zai sha wahala. Amma in mai bayarwa ne, an fi zama lafiya da shi. Kama ho mashhud al-kumal, kama yadda shine mashadi na al-kumal min malamatin, akwai al'umma malamatiya daga cikin waliyai sufaye. Shugaban malamatiya na duniya shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Wato yana wadatuwa da nafila ba mai yawa ba, ba shi ba sai ya yi nafila da yawa ba, nafilansa kaɗan ya ishe shi. Amma sauran duniya suna yi da yawa. To akwai malamatiya fi tarkin kasira minan nawafili, cikin yawancin aikin yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, shi an takaita masa. Yana sunansu malamatiya wasu, amma sai na Babakar shi ne shugabansu a duniya gaba ɗaya.
Kujera ce kenan.
Su ne malamatiya. Alati yara al'abdu biha annahu qad wufiya bi haqqi rububiyyati. Duk abubuwan kaga mazala sun yi magana, ya in an yi da sallah, mazala yana tambaya a cikin ku yau waye kaza? Sai na Bakar ya ce waye sadaka? Ya ce yayi. Waye gaida mara lafiya? Ya ce yayi. Waye yayi abubuwa da yawa. Sai manzo Allah ya ce Abubakar, da ka shiga aljanna min ai babin sha'a. Da ka shiga aljanna ta kowace ƙofa ka so, saboda kowane ƙofa akwai ƙofa rayyanu, ba mai shiganta sai mai azumi. Ƙofofin kowace da sunanta, ƙofofi ne guda takwas aljanna. To shi kuma an ba shi dama zai shiga aljanna ta kowace ƙofa in ya so. Saboda haka kaga an game, in kaga dama ka shiga wannan ko ina dai. To idan aka zo haƙi na wannan, shi yana cika haƙƙinsa, ya cika haƙƙinsa a wajen Ubangiji, su ne malamatiya, ma'ana an yadda da su. Waza da alaihim, kuma musu ƙari fafam, ka fahimci abin da ake nufi. Wa qala fi tanbihil mughtarin wa min ahlaqihim, yana daga cikin ɗabi'arsu kasaratu saha'i wal judi wal bazal al amwali wal muwasat al ikhwani fi hali safarihim. Ɗabi'arsu yawan kyauta. Kaga wa amma man ada wataka, kaga ada wataka saha'u ne, kyautan sayyidina Abubakar ne. Wal judu kyauta, wal bazalul amwali, ka dinga ba da kyautan dukiya, wal muwasatul ikhwani, ka taimaki yan uwa fi halin safari, musamman a halin tafiya. Kaga lokacin da aka fi gane, lokacin da komi ake gane shi, ku yi tafiya da ɗan uwanka a lokacin hali yake bayyana. Ba a sani mutum kuna zaune a gida, ba a sani, amma tafiya ta ɗauku. Yurafal mar'u inda safari, ana sani mutum ne lokacin tafiya. In ka gama ka tara kuɗinka na jikinka, wannan yana jikinsa, wannan don kuka tafiya, a nan ne duk abu zai bayyana. Wani in ka ga ya riƙe riƙon gola yake wa kuɗin, in zai ci ma ba zai ci a gabanku ba, ba zai ci a gabanku ba, eh, zai bar ku, amma in kuka kawo shi zai ci.
Amma shi ba zai yi ba. To a nan ne sai ka gane in aka yi tafiya da mutane ake sani. Shine a zamanin Sayyidina Umar bin Al-Khattabi an samu wani mushajara, ana rikici akan wani mutum, sai wani ce zai ba da shaida akan sai ya san shi. Sai Sayyidina Umar ya ce, hal sharaktahu fi tijarati, kun hada kuɗi ne cikin kasuwanci, kun yi mu'amala na kuɗi? Ya ce la. Hal safarta ma'ahu, kun yi tafiya da shi? Ya ce a. Ya ce la'allaka tarawa fil masjidi tahmamu bi kasarati sujudi. Ya ce watakila kana ganin shi na yawan sallah masallaci. Ya ce zaɓanta la ta'rifu, tafi baka san shi ba. Eh, ai ba a sanin mutum sai wani matsalan dukiya ya shiga tsakani, sai kuma an yi tafiya. Amma dan ka gan shi yana sallah, ka san abin da ya koro shi yake sallah, sai ka zama wani mutumin kirki ne, amma yana jiran a fitar da shi ne daga wani bala'i ya bar sallan ya koma abin da yake kai. Ai abubuwa ne grade 1. Yadda kake ganin wani kana ganin nan wuta kawai sak, sai ka kuma ba haka ba ne. Eh, tsakaninka da Allah, kyautar zato tsakaninka da bayan Allah, ba wani abin da ya cuce ka. Shi yasa 'yan ɗariƙa wannan irin karatun ne suka zamo mutanen kirki, ba su cika ganin kansu ba, ba su cika ganin kansu ba. Aliyu Akile ke cewa duk cikin mutan faida ba mai zunubi sai ni. Allah kai ne Allah mai tsarkake zamani. Duk cikin mutan faida ba mai zunubi sai ni. Shi ne. Amma duk yawancin wahabiya wannan kowa fitowa yake yana ganin shi ne number one. In baka bi shi duk izala mai suka yi mana talle. Kana zuwa kuna alola za ku yi tafiya, yana alola zai wuce gaba, wayan baka bi shi sallah ba Allah bai karɓa ba.
Mana haka ne.
Haka ne. To wannan duk abubuwan da Allah ya sa mana aka cucusa mana, ba mu yi karatu ba, amma an zuba mana soyayya da tsoron Allah. Shine kuma yake yawo da mu. Amma wanda yake shi ba ilimi ne aksari kai ka sani ba, shi yasa kwaf in aka yi wasan kura da mutum sai a ɗauki mutum sai koma yi zala. In aka yi wasan kura da mutum sai a ɗauke, amma inda hannu a kansa baya yiwa, baya yiwa. In an ja shi sai a ce kai dawo tsaya nan, nan dai din, ko da ana surutu ana ha maza ha mata za a kai. Allah jikan wannan Shehu Hassan Dim da ya zo masallacin nan, masallacin hall ɗinmu na Jos, ya ce ana bala'in izala, sai ce ai izala, ai iska baya ɗaukan wanda yake dashashe. Ya ce karmami yake iba. Karmami yake iba. In iska ya zo zai kwashe karmamin ne, amma zai tushe. Ya ce duk wanda yake ɗariƙa ya karɓo daga tushe ba inda zai je, amma wanda aka ja shi karmami ne. A yi haka abu, a duk wani maganar su ko sun koma ga Allah haka abin yake, saboda gaskiya ce, ba a canzawa. Allah ke yi. Wa fi hali iqamatihim, haka wajen zaman gida kyauta, ila an qala, har ya ce qultu man min asma'illah ta'ala al-mani'u, Ai yana daga cikin sunayen Allah almani'u. Fa mana subhanahu wataala man sa'alahu hajatan li hikmatin. Allah zai hana mani'un nan, Allah zai hana ka, kai za ka roƙe shi, kuma ya yi alƙawarin in ka roƙe ni zan maka, amma an ka roƙe shi kuma sai hana, amma kuma ba hana ba ne, ya bayar. Kun san dalilin? Shehu Ibrahim ya ce, iza sa'alta mas'alan adimtahu fadairuhu ya dari wa ma daraitahu. Iza ɗalabta matsaliban shine iza sa'alta mas'alan. Iza ɗalabta matsaliban adimtahu, za ka roƙi abu a wajen Allah kuma ya alƙawari in kai zai baka, sai kuma ka ga ka rasa, to fadairuhu ya dari. Allah ya san in aka baka abin zai cuce ka ne. Wa ma da raita, kai kuma baka sani ba. Ashe kaga ya zamo alman'u ida'an, hanawan bayarwa ne. Domin ya bayar, in ya baka, Allah ne ka roƙe shi mota baka iya ba, kuma kai kadai za a baka motan, ka jawo ta daga wani gari, sai ka jawo motan sai ka zo ka mutu, ai an baka. To bayarwan ya yi amfani? Saboda haka sai Allah ya hana ka. To hanawan bayarwa ne, an baka rayuwanka ne ya karu don kai kar ka mutu lokacinka ko kar ka lalace, sai shi kana idan ya zamo mana, mana ne ya zamo idan. Hikima ce ta Ubangiji. Lali bukhulin, ba dan rowa ba ne, ta'ala ta'ala wa zalika, Ubangiji ya tsarkaka. Fama nukila an ba'd al-akabiri, abin da aka za mu aka samu daga wajen manya, min annahu man usaili mana sailu, ya hana mai kyauta, ya hana ba da wanda ka zo wajen sabbara ya hana ka. Fa huwa da hikimatin, shi ma hikima ce, lali buhulin, ba dan rowa ba. Ba ka gani abin da Ubangiji ke cewa, alam tara ilal ladzina baddalu ni'matillahi kufran. Alam tara, Allah ne yake faɗa wa manzo Allah, ya rasulullahi baka gani ba ne allazina baddalu ni'matillahi kufran, na baka arziki sai ka juye da shi kana yaƙana. An ce kar kai zina, sai ka ba da kuɗin kai zina. An ce kar kai kaza, sai ka ba da kuɗi don kai. To kaga me kenan? Baddalu ni'matullahi kufran, ka juye ni'man Allah da ya baka ya zama kafirci, kuma Allah ya ce to za mu haɗu. Kaga hanawan shi yafi. To akwai irin wannan a hikimance na Ubangiji wanda yake tafiya. Idan ka tafi akan haka za a zauna lafiya. In mutum yana sauraron irin karatun bayin Allah, to sai ka shiga taitayinka, sai ka gane baka da saiti. Da kanka sai ka gane baka da saiti. Yanzu ne kake son ka samo mafita kullum. To abin da bayan Allah suke mai da mutum kenan, ka zamo Abdullahi, ka zamo kana sauraron gane me Allah yake nufi da kai, to shine mafi alheri akan ka dinga ganin cewa kai kafi kowa, in ba kai ba, in ba kai ba, in ba kai ba, ba wanda Allah yake yi. Allah kar ka jarabce mu, albarka annabi. Fa huwa li hikmatin la li bukhulin tahallaka bi ahlaqillahi ta'ala azza wa jalla, saboda ɗabi'a ne wanda ya kwaiko shine manzala ke cewa tahallaq bi ahlaqillah, kai ka koyi ɗabi'a irin ɗabi'ar da Allah yake so. Bale hama mutum ya fahimci haka zai gane. Wa minha, yana daga ciki qabulihim min alhalqi, yanda halitta suke karɓan su. Qala fil ladaifil minan, Ya faɗa cikin Ladaiful Minani, wa min hujubil awliya illahi ta'ala, daga cikin hijabin waliye, qabulun min al-khaliqi, shine halitta ta kalle ka, halitta ta dinga kallon ka. In halitta ta kalle ka, baka ji Shehu Ibrahim lokacin da ya zo Madinatu Kano, da mutane suka turmutsitsi saboda ya ce aina barhamu wa ma barhamu, wannan waye barhama, na barhaman yake, waye barhama? Ya ce wallahi ba don na yi fana'i a cikin manzan, a cikin Shehu Tijjani ba, ya ce haya a mitu, saboda kunya zan mutu, saboda ikibalin da aka mar, ana duka ana komi, amma an ɗimoce hayama hayara sun ɗimoce sun gigice saboda soyayya. To sai ya ce to sai na nan da nan sai na koma sai na ba ni suke kallo ba, Shehu Tijjani. Kar zuciya ta ɗauke ka ce ya na isa ne. Wannan shine ake buƙatan a cire hawa da nafsu, a cire hawa da nafsu. Kar ka ga duk mutane suna bin ka, suna son ka, soyayyan ka yi tsammanin dan kanka ne. A'a, an so ka ne dan ka bi wani abu na manzo Allah. Kuma kowaye in ka ga siffan shugaban ƙasa ko gwamna ka gana bin shi, yiwu akwai rigan da aka saman ne, sunan shi rigan mulku. Ana cirewa sai gan shi shi kadai, ba kowa, kowa ya watse ya bashi. Ko kuma an sa man rigan, in ka aka kalle shi sai ga sahau kyauta ne, in aka cire sai ga matsiyacinsa ya koma. Saboda haka in kai gadara da kayan aro me kai, amma in ka zauna a cikin kayan aron da mutuntawa, kasancewa an yi maka ne dan, to akwai zaman lafiya. Amma in kana ganin an yi maka ne dan kanka, shi yasa aka bar ha ƙaruna ya lalace. Inna ma utitu ala ilimin min indi, ai kuɗin da na samu saboda ilimin da nake da shi ne. Ya ce oh, sai aka bar shi aka halakar da shi. Ala ilimin min indi, haka ya ce, sai ya nasabta da kansa. To kowane abu in an kawar da kai za ka amfana. Amma an ka yanzu misali da Allah, yanzu ana son shi Ibrahim, me dalili?
Soyayya manzo Allah sallallahu
Tallan annabi ne da yi, tallan annabi ne, wala shi ne. Ba wani wali wanda ya zahara ya yi tallan annabi kamar yadda ya yi. Idan ka yi a iya garinku, ka tafi gari nawa, to shi sai da ya zaga duniya. Kaga gurin da ya je tallan annabi, ba kai baka je gurin ba, amma kuma aka yi magana ranka ya ɓaci, kuma ya aikin da baka yi ba.
Haka ne.
To wayannan abubuwan shine ake kallo, in aka kalla sai a ga ashe duk abin da aka yi waliyai nawa aka yi, ai akwai waliyai da yawa, akwai waliyai da yawa, amma irinsa ba a samu ba. Shi yasa shi kansa ya faɗa, saboda yadda mutum zai gane duk waliyan duniya da suka yi tafiya, Alhaji wallahi tallahi ba a samu kamar Shehu Ibrahim ba. Wallahi tallahi ba a samu kamar sa ba, saboda shi da Allah ya tashi za a yi aikin da shi, da Allah ya tashi za a yi aikin da shi, an jirgin sama ya fara 1905 ne jirgi ya fara motsawa a duniya wanda ya tashi yawo.
Zamaninsa da jirgi suka tashi. Saboda haka ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya faɗa ya je waje kaza ya yi tallan annabi, waje kaza ya yi tallan annabi, waje kaza ya yi tallan annabi. Ko da yanzu ka bi kujeran da ya bi, to ka yi koyi ne da shi, shi ne wal fadlu lil mutaqaddimi. Wanda ya fara shine ya gabata, saboda ka kai koyi ne, yana da ladan a kanka. To haka abubuwan suke. Mutane Allah yake, Allah ya ba mu sanin manzo Allah. Wa min hijab al-awliya qabuluhum min al-haqi fa iza qabala rajulun ma yuda sigarin inda al-khuluqi. Wato idan mutum ya ka samu fuskanta hijabi ko ƙabuli daga halitta, to ƙabulin halittan yana sa ka ga girman kai, kaga kaman ka isa. Amma idan a wajen mutum ka ga mutum ya ƙasƙantar da kai ya samu abin da ake nema, to shi kuma an samu yadda ake so. Wa man la yaksiru indahum illa man lam yuqbal min dunyahum. Idan mutum ba fuskantar duniya yayi ba, to zai samu yadda ake buƙata. Wa man iza udiya arudda alaihim, akwai wanda in shi kuma aka ba shi duniya za a mayar da shi baya, ko komi duniya ta koma baya ga barinsa. Wa ba min alqabuli, a ƙi karbansa. Wala alla fa'ilu zalika, zai yi wanda yake haka, inma fa'alahu tazwiqan wa zabarjatun wastiklafan liqulubil ibadi. Zai yi in kaga mutum ya fuskanci duniya, ya fuskanci ta aka dawo da shi, to akwai halin da ake nufi a ɗora shi a kai don ya kai, saboda kar mutane su shagala akan duniyan dan shi. Da ya tawajjahu bi ta'zimi alai, saboda kar a dinga ganin girmansa, kar a dinga ganin girmansa da haka. Wala nadaliqul alsana bi sana'i alai, sai mu dinga yabo muna sakan baki. Yanzu misalin abubuwa, in mutum yana da tunani da hankali, abin da ya shafi masu sarauta, abin da ya shafi masu sarauta, kyauta za ka ji an ce abin da za cewa mutum, salamu alaikum, shai zan kira, eh zan kira, eh na karatun rimahu. Abin da in ka zo ka ga mai girma in yi maka kyauta, sai ka ji an ce goron giwa, kyarkeci, zaki, a ta siffanta ka da wani abu. Wannan yana kambamuwa, dabbobi ne amma na alfahari, dan ana nuna maka kai ba irinsu ba ne. Yabo ne ba zagi ba ne. Akwai kuma zagi wanda yake mai siffan yabo. To kyauta ita take sa haka. Siffa ce ilahiya, saha'u ne, kuma Annabi Muhammadu ne fito a gurin. Ba na nufin ka ce sai sarki, a har kafiri wanda in dai mai kyauta ne, wannan riga ce a jikin shi kuma. Wannan riga ce. In kai bayyana aikin alhairi, to wannan alhairin rigar annabi kasa. Shi ne abin yake faruwa. To dole a faɗa maka abubuwa saboda ka zo kan kujeran. Riga ce ta aro shi, yawa a barka da shi, In an ga dama a cire, kana ganiyu ka zama muzillu. Eh, ka zan ga ka gani ne, amma kuma a cire ma rigan ka zamo muzillu. Ga kanan mai mulki ne, a cire ma rigan ka zamo muzillu. Ga kana gashi nan dai kala kala, amma kowa da yadda Allah yake yi da shi a cikin akan kujeran. Wa qala Shaykh Abul Hasan Ash-Shazili radiyallahu ta'ala anhu, man talaba alhamdu, wanda ya nemi godiya, minan nasi, daga wajen mutane, bi tarkil akhzi minhum, wato godiyan ka nema ne a wajen mutane saboda ba ka karɓa a wajensu, fa inna ma yu'badu nafsuhu wa hawahu. Man talaba alhamdu, ka nemi a gode maka daga wajen mutane saboda ba ka karɓan abin da ke wajensu. Me kake nufi? Ka nema son zuciyanka ne kawai, sai ka tafi da shi a tsari. Ja, ni na wadatu, ai ba na karɓan kuɗi a hannunka. A ba haka abin yake ba. Shi kai lamarin Allah shiga da fita ne, shiga da fita ne. Akwai wanda in kana ganin ka girmama, ka fi ƙarfin su ne, to ba haka ba ne. Akwai gun da ake ganin bai kamata ka yi ba, akwai gun da kuma an kai soyayya ne. Jiya nake magana, muna zaune da Alhaji Hamisu a wajen na ginin asibiti a lokacin, sai ga wani yaro sai ya zo, muna zaune da Alhaji Hamisu. Salamu alaikum, akramukallahu, na gajiya, lafiya lafiya. Sai ya ɗauki naira, ko bai kai ₦5 ba, sai bani. Dan Allah ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri. Sai na kalla, sai na ce wa Alhaji Hamisu, in ce, na ce kaga wannan yaron, in ce, na ce mutumin kirki ne, ya san na fi ƙarfin shi, amma bai ga na fi ƙarfin shi ba, sai ya zo ya bani saboda zatin Allah. Ya san na fi ƙarfin shi, ko ta ko ina na fi ƙarfin shi, amma bai kalli wannan ba, sai kalli Allah ya yi hidima. Na ce mutumin kirki ne. Amma da za ka zo ka kalle ni, ai ina da kuɗi, ka faɗi. Mutum ya faɗi. To amma idan ka kalla a ɗinka, ka yi duk abin yarju ilallahi ne, yana koma wajen Allah ne. Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce mutane ba za su yi nadama ba sai ranar da suka ga kyautan da suke bayarwa a hannuna suke bayar. A lokacin mutane da su yi nadama, ya abin haka, to ai na yi banci ne, na yi banci ne. Ai mumiddul auliyayi ne, waye halifan mumiddun? Duk wani abu da yake faruwa tangaran can ofis ɗin ba ofis ba ne, rufaffen ofis. A Misra matar mutum tana zama ma'aikaciyar gwamnati a zamanin Jamaluddin Abdul Nasir da Mubarak. Matarka ma'aikaciya ce, amma wallahi baka sani ba. Kaga yi a sutura ta ɓuya, amma a fili matarka ce, amma wallahi baka san tana aiki ba. Saboda a Misra duk wani mutum a zaman Jamaluddin Abdul Nasir da sauran baya, duk wani gida akwai wanda yake gadin gidan, ya san shiganka da fitanka saboda security. Allah duk motsinka ya sani, wallahi tallahi.
To irin wannan a duniyance kenan aka tsara wannan. To ya na Allah? Ai ya kamata mutum ya dinga ganewa shin CIB, DSS, suwaye suwaye, department department nawa aka sani. Sai ka shiga ciki ka ci kana son ka yi bincike ne tukuna ma ka san me ke faruwa. Amma kawai mu za mu ce SS ne, sai mu ja mun shiru, sai a ce maka ai dangin su kenan kaza, wane ma yana gaba da wane. Ya za kai ka gane tunda ba alama ne a bayyane ba. To a wulaya ma haka ne, a wulaya ma haka ne. Shi yasa zama da mutane lafiya babu am da ya kai shi. Na shiga mota na tafi Iskandariya, na ce ziyara. Tafiyar ta kai nan da Kano daga cikin Alƙahira. Amma direban motan maganarmu da shi huɗu ne. Idan ka shiga goyin daga Tamizus zuwa yan tifa, mutum ya zayyana maka rayuwarsa gaba ɗaya. Amma wan Sunusi Halifa wannan ya wannan wanda yake ba da refota na Misra na wan Sunusi ne ya yale ko ya yale shi dai wanda yake ba da refota na abina yana da Misra. Akaram kallahu a cikin mota, saboda ba wanda yake magana da wani a cikin mota ya dace alkurani. Wallahi tallahi a cikin mota ya haddace alkurani. To akaram kallahu in mutum ya zo ana faɗa masa wani abu sai ya ga cewa shin a duniya aka yi wannan, sai ga ba haka ba ne, saboda ƙwaƙwalwarsa a cikin ɗaki ɗaya ya rayu. Shi yasa fasiru fil ardi fanziru. Eh, kai tafiya bayan ƙasa za ka gane wasu abubuwa da kake ganin ba su yi ba a can, su ne a garin shi ne komai. Sai ka tashi ka je wani garin sai ga akan diamond kake tafiya. Eh, ba haɗin kuma ka ebo nan ba za a bar ka shigo jirgi da kaya ba. Amma ga abun me za ka yi da shi? Babu. Ta haka Allah ya yi abubuwansa, ya sanya bayin Allah a ajiye ko ina akwai yadda aka aje su. Wani a bayyana maka ka gane, wani a rufe ka ƙi ganewa, wani a ce maka wannan police ne, wani a ce maka wannan CID ne. Duk ana yin magana ne don kar ka yi wani abu bai je baki, a kare ka, a rage maka surutu don kar ka cutar da kanka. Shine kawai. Duk Allah ya yi mana wannan, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wa min wuqu zillatu, shine abin da zai faru, shine abkuwan walaysa min Allah fi shay'in, wannan ba komai ba ne wajen Allah. Wa min wuqu zillatu shine mutum ya afka cikin kaskanci, mata zayyabi zayihim, zaka ga mutum yayi ado irin adonsu amma kuma ba haka ba ne. Wanta saba ila misl dariqihim, ya sifantu da ka ga ya shiga irin kaman sufi ne amma kuma ba haka ba ne. Gashi ne ana ganin mahaukaci, mu a yan taya muna gane mahaukata suna zuwa masu shara, suna zuwa masu yankan farce, amma kuma ba hakan ba ne. Su shiga siffa irin na kaskanci amma kuma ba kaskantattun ba ne. Duk ana yin haka, duk kuma gudun Allah ne. Eh, Allah ya kiyaye. Wa qad yasuddu qul awam, to an toshe hankalin mafiya yawa ana auliya illahi ta'ala, gaba ba suka gane, suka kasa gane waliyan Allah. Saboda haka in izala suke cewa ba wali, in kuma da wali to ya san shi. Amma Ni a nan duk gurin mu muka zo muka zauna, in mutum ya fassaranta ya ce a duk nan gurin, sai ce da Allah tun da kai bako ne, nuna mana waye direba nan. Zai yi? To idan na sani fa, ni zan ce wani direba ne, wane ma direba ne, wane ma direba ne, kai kuma canke canke za ka yi. To idan na sani ni ai an sanar da ni, kuma na san na sani. To kai da baka sani ba, an aka zo aka ce waye, sai ka ce tambaye ma wanda suka sani, sai mu nuna maka waye wali. Allah kiyaye. Wuqu zillati min tazabi man tazaya bi zayhim, mutum yana fadawa cikin wani kamanni ya zamo kaman irinsu. Wanta saba ila misla dariqa wal ma hadha hirmanu, tsayawa akan haramcin liman waqafa mahu, ga wanda ya tsaya tare da su baya yiwa. Allah yana cewa wala taziru waziratun waziran ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Fimfamina yana lizam, ta yaya za ce laifin wani shine na wani? Idza sa wahid min jinsin, in ɗaya ya canza daga cikin jinsi, aw zahara alaihi adamu sidiki, ko ɗaya daga ciki bai lafi ɗariƙi mahu, aw yakunu baqiyatu ahli tilka dariq, ko kuma ce a duk ɗan ɗariƙa kawai ai mana wankin goro, wankin bargo, kazalika ba a yin haka. Allah ya kiyaye. Za mu tsaya nan saboda an sha da sha ilimin dini sufi da nafsi fi hadal ma'ana. Allah taimake mu, Allah ba mu ilimi albarka, Allah ya ƙara mana son maza Allah.
Sa gama lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق أنا يسر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر من دار العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في ذلك يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الفاتحة. نعم.